An ce ka ce.
A ƙarshe dai, Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya ta tabbatar da duniya cewa ta gaji da lumbu-lumbun da wasu ma'aikatan tarayyar Najeriya suke cikin kasafi, inda za a narka wasu maɗuɗin maƙudan kuɗaɗe ba a faɗi me za a yi da su dalla-dallan da za a gane ba. Har ma majalisar na cewa ta gaji da irin kuɗin da ake narkawa ƙetare a matsayin biyan bashi. Kwadaki kuma ta dage cewa wajibi a ci gaba da ciwo bashi saboda Najeriya ba ta samun kuɗaɗe.
Asali da wasu 'yan ƙasa ke ci gaba da su kan lamirin shugaba Bola Ahmed Tinubu kan fafutukan shi kan tsaro da tattalin arziki, shugaba Tinubu ya ci gaba da haƙaƙe cewa irin fafutuka da namijin ƙoƙarin mu na da ya sanya aka samu ta goma shi harkokin tattalin arziki da tsaro. Sai dai can a gefe guda, tuni gwamnatin Amurka ta tana tabbatar da cewa masu zaman dirshan ba bisa ka'ida ba daga kai ziyara Amurka su suke sababa ba a ba da bizar shiga ƙasar wa 'yan Najeriya.
A daidai lokacin da wasu matasa suka zuba zanga-zangar zungurin Majalisar Tarayyar Najeriya game da kwaskwarimar tsarin zaɓen wannan ƙasa. Ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata, Peter Obi, ya fito na mai tabbatar da duniya cewa wajibi ne a fitar da tsarin zaɓe wanda 'yan Najeriya su imani da amanna da shi babu magu-magu. Yayin da aka ji ƙungiyar Izala na gaya wa duniya cewa ita ma fa ba za ta amince da maganar shugaban zaɓen Najeriya da ya riga ya kunna wutar rikici a ƙasashen ƙetare kuma ya zama shine zai jagoranci zaɓe a Najeriya ba.
Asali da ƙungiyar kwadago ta yi barazanar cewa ma daman ba a yi maiwa ba kan dokar zaɓe za ta kuga zanga-zanga. Can a gefe guda, wani karibin Wazirin Adamawa na Debile na tabbatar cewa wuru-wuru na Majalisar Dattijan Najeriya ba za ta sabu ba. Asalin da ɗaya daga cikin kwamishinonin hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe na tarayya bile na tabbatar da cewa duk wani yunkuri na kafa ƙungiyoyi domin da shugaba Tinubu 2027, 'yan Najeriya ba za su karɓa ba.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Loli Kare ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Litinin na 4186. A daidai lokacin da matatan mai ta Dangote take barazanar cewa ita ce mai sai da mai mafi sauƙi fiye da a ƙetara ƙetare. Ƙungiyar 'yan kasuwar man da ke ƙetarawa ƙetare don shigo da man Najeriya ta ce ya kamata a gaya wa duniya cewa farashin da ake ƙetaro da mai daga ƙetare zuwa Najeriya har ya zo cikin gida fa ya fi na Dangoten sauƙi. Ƙungiyar manyan masu depo-depo na mai da ke shigo da mai Najeriya ta ce har mai ya baro ƙetare ya ƙetaro Najeriya ya zo cikin gida dai ana samun shi ne akan naira 721 a matsayin kowace kuɗin lita. Amma Dangote ko yana sayo da 'yan kasuwa ne idan za su kai gidajen man su akan naira 799. Da wannan kuma, a cewar ƙungiyar, ya nuna cewa akwai bambanci na naira 77 a kowace lita ɗaya, wadda 'yan kasuwan suka ce ba ku za su yi ganganci suna ganin irin wannan riba mararatan su tsaya suna siyan mai a gurin Dangote alhalin na ƙetaren ya fi arha ba. Ko da ke kuma can a gaban kotun ɗaukar ƙaran da ke babban birnin tare Abuja, kotun aka ji a wannan rana ta Litinin tana gaya wa 'yar Masar jan tare Najeriya, Sanata Akpoti Oduwaghan Natasha da ta ɗauka ƙara, cewa ta yi haƙuri fa batar wata madafa a majalisa game da maganar abin da ya faru na dakatar da ita. Da cewar alƙalin kotun, mai shari'a Abba Bello Muhammad, tabbas dakatar da Natasha da shugaban majalisa Akpabio ya yi ta tabbata bai taka doka a Najeriya ba. Duba da sashi na 66 huɗu cikin baka na dokar zaman majalisar tare Najeriya. Alƙalin kotun ya ce ittifakan dukkanin abin da aka ga Akpabio ya yi a matsayin shugaban majalisa ya yi daidai da zaman dokar majalisa. Saboda ka sauya wa Natasha gurin zama a masafa ka'ida ne ko bai kamata ta yi musu ba. A saboda haka kotun ta amince da maganar da ake na cewa ta dakatu, kamar inda ta ce ita ya kamata a biya ta haƙƙi na dakatarwa da Natasha ta ce an yi ba bisa ka'ida ba. Sai dai kuma duk da haka kotun ta jingine tare da kotun sauran talabtawa Natashan na naira miliyan 5 aka ce wai tare na kotun da kotun ɗaukar karan ta ce ya kamata a yafe waɗannan kuɗaɗe. A jihar Kano kuwa, ci kuɗi kuɗanci gaba da cikukuyar cuna juna ce ke Ci gaba da cida lokacin da aka wani taro da ke ƙara tabbatar da rabuwar kawunan ɓangaren Ganduje da Sanata Barau. Taro ne dai aka ce an kira saboda samar da maslaha a cikin gida, ganin Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ya koma APC a jihar Kano. Amma sai a ga wata tawaga ta Dabta Umar Abdullahi Ganduje ta ja gefe guda ta kira nata taron a ƙwariyar birnin Kano da ta tattauna a ƙaramar hukumar birni. Yayin da ɓangaren Sanata Barau Jibrin Ibrahim ta kira nata taron da gaggayan jam'iyyar APC a wani hotel. Dukkanin ɓangarorin guda biyu kuma ga kowane na taron tattauna maganar APC a jihar Kanawa. Abin da ke ƙara alamta alamar cewa akwai rikita-rikitar cikin gida da ake cewa da ba a gama daidaita ta ba, abban ya tsallaka ciki. Shigen irin wannan kuma aka hanga a jihar Adamawan da jigajigan jam'iyyar PDP makusantan gwamna Fintiri suka fice daga jam'iyyar ba tare sun ambata wa duniya ina suka ninka ba. Tsohon ministan tare Najeriya Dr. Idi Hong, wanda shine babban jami'in karɓan sakamakon zaɓen gwamna Ahmadu Fintirin jihar Adamawa, wanda aka dinga tagatagar da aka so a karɓe zaɓen, ya ce ya fice daga jam'iyyar PDP yanzu. Yana mai sanar duniya cewa abin da zai na sadaukar da kai cikin jam'iyyar PDP yayi kuma ya kawo ƙarshe. Hakanan shi ma ɗaya daga cikin makusantan Fintirin da shine ma mai ba shawara na musamman, Muhammad Sanusi, ya sanar da sakin jam'iyyar PDP da ya ce a gaskiya ya iyaka nashi ƙoƙari, kuma dukkansu a wannan rana ta Litinin sun sanar da ficewa jam'iyyar PDP ne da suka ce wani ra'ayin raɗin kai ne, ba wani abu ne da za su tsaya suna tone-tone ba. Wannan bikin ficewa daga jam'iyyar PDP kuma bai hana kan gishi tsohon gwamnan jihar Benue Mr. Samuel Ortom sanar da duniya cewa shi bai fice daga jam'iyyar PDP kamar yadda ake ta yaɗawa wai ya koma jam'iyyar APC ba. Ortom ɗin da aka dinga yaɗa labarin ya bar jam'iyyar PDP zuwa APC har ma da nuna katin jam'iyyar APC cewa ya riga ya koma. Ya bulle yana tabbatar da duniya cewa ƙarya ce ta wasu masu ƙoƙarin ganin sun tsugunar da jam'iyyar PDP a jihar Benue, da ya ce ban bar PDP ba, balantana wannan ya ce na tsallaka cikin jam'iyyar APC. Ina nan daram da kau cikin jam'iyyar PDP, ban je ko ina ba. Sai dai ita ƙasar Amurka gaya wa 'yan Najeriya da ke tsallaka Amurkan su liƙe su ƙi dawowa gida ta yi cewa suna fatoshe dama ta 'yan Najeriya da ya kamata tsallaka zuwa Amurkan. Da aka ji ofishin jakadancin Amurka a Najeriya na tabbatar da duniya cewa akwai Najeriya da dama da ke tafiya ƙasar Amurkan domin maganar ilimi ko kasuwanci ko ganin iyali, amma da sun je sai su liƙe su makale ai ta cigiya ba a ga sun dawo ba. Wannan kuma yana toshe ƙofa ne ta baiwa sauran 'yan Najeriya dama ganin su ma sun tsallaka zuwa ƙasar ta Amurka.
Da Najeriya da ya hango ƙasa Amurka tana berere cewa waɗanda ba suka samu biza suka shiga Amurka daga Najeriya da suke miƙe ƙafa a Amurkan suka ƙi dawowa kamar yadda bizar su ta nuna. Su suke ƙara sanyawa ake samun jinkiri na ƙara miƙa wa Najeriyawa bizar shiga Amurkan ƙyaƙyacewa da dariya. Ya ce ga waɗanda suke neman shiga Amurka kenan wannan za ta dama. Wannan dai ba sanarwa ce da ta shafi talakan Najeriya ba, domin shi bai ma san Amurkan gabas take yamma ko kudu ko arewa ba. Iyakacin kurewan birnin shi ya je shalkwatar jihar su. Magana ce dai ta cewa ya za a ayyaka da tukunya kuma a samar da tsaro. Sanarwa ce wannan ta masu kumban susa da waɗanda suka tara dalolin da suke son su je su kimshe shi a Amurkan ko su sai gidaje da kadarori. Da ma ɗiyansu da ke son karatu ko yawon shaƙatawa. Amma ga talakan Najeriya wannan sanarwa ba ta da alfanu. Idan ma dai kun so dan tashi talakan Najeriya duk ku tattare waɗanda ke Amurkan ku wutuko da su Najeriya da Najeriyawa a sha kwakwar tare. Amma sanarwa ce tasu kuma sun jiya za su san wacce za su yi su riƙa dawo da waɗanda suka je suka yi zaman dirshan a Amurka. Magana ce ta masu kumban susa. Talaka ko ya ce can ga su gada zomo ma da ya ji kiɗin farauta haka ya waɗi.
Daga mazaɓar ɗan majalisar Ikara da Kubau kuwa, zugar matasa maza da matan da suka taso a kwanakin baya domin zuwa wannan shiri na An Ce Kace ƙarƙashin jagorancin Honorable Anas Abdulmumin Sankiran Kubau ɗin da tsohon ɗan takarar kansila ne a jam'iyyar PDP, suka ƙara dawowa domin ci gaba da godon roƙon gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna cewa yi wa Allah ya tilasta a kan tajar na jihar Kaduna Honorable Bashir Suleiman Zuntu domin ya ga ya tsaya takarar masu kilan tarayyar Najeriya don wakiltar Ikara da Kubau. Sana masu cewa a gaskiya fa sun riga sun shirya suna neman wannan alfarma.
Sunana Honorable Anas Abdulmumin Sankiran Kubau daga Kubau Local Government, Kubau Wards. Wannan zugan da kake gani ta ninka na wancan karan da muka zo. Domin kuwa kullun samun ƙarin magoya baya muke a wannan tafiya. Tafiya ce ta roƙo ga mai girma gwamna ya tirsasa ma ɗanmu, yayanmu, ubanmu A siyasan Kubau da Ikara, Honorable AG Bashir Suleiman Zuntu ya zo ya tsaya mana takarar ɗan majalisar tarayya na Kubau da Ikara, saboda ba mu da wakili.
Kamar yaya ba ku da wakili? Kana nufin kujerar Kubau da Ikara yanzu ba dan majalisa a kai?
A babu mana, ai wancan ɗanɗama kujera kawai yake.
Kamar ya ɗuma kujera?
A wanda aka tura shi ya je wakilci al'umma, baka yi musu abin alkhairi ba, sai mata da hankalin mutane da kake.
Kamar ya ta da hankalin mutane, Anas?
Kai baka ji labari ba? A kwanan nan aka yi taro a Damo, garin shi, mahaifin shi, yan daban da aka turo wanda ba yan asalin Kubau da Ikara ma suka zo su tada hankalin mutane da yawan al'umma da gudu suka sha da kafansu a wannan rana. Saboda Allah, kamar yadda al'umman Kubau da Ikara suke da mahimmanci, suke da mutunci, suke da karamci, dattawa da yara, mata da maza, a ce wannan shine zai ci gaba da wakilcin su, kaga kuwa baka hada shi da Honorable AG Bashir Suleiman Zuntu ba ko kusa. AG ya san mutuncin mutane, ya san karamcin mutane, yana taimakon mutane, yana zuwa yankin Kubau da Ikara lokaci lokaci, duk da ba zababbe bane shi, kamar daura aure, suna, rasuwa, rashin lafiya, za ka ga AG ya zo. AG yana taimakon jama'a, AG yana taimakon mata wajen ba da jali mai ƙarfi, AG yana taimakon matasa, AG ya sama mutane aiki a yankin Kubau ba adadi. A yankin Ikara ma ga abubuwa da AG ya kawo mana, sololin nan da AG ya zo mana da shi a kanta janar ne yanzu ba zababbe bane yanzu, amma ya kawo mana sololi Kubau ba adadi, ga gadajen asibiti. Ba zan taɓa manta ba, wannan bawan Allah lokacin yana ciya ni ina jam'iyyar PDP ba irin adawan da ba ma yi da shi lokacin. Shi yayi mana hanyar ƙauyen mu ta Kafin Alher da ke Kubau, hanyar da shekara da shekaru ba ta biyuwa da damuna, in baka iya ruwa ba kuwa wallahi sai dai ka kwana aka bi. AG ya duba Allah, ya duba Annabi, ya zo yayi mana wannan hanya, ya kauce da ita inda take, ya zo yayi mana sabuwa, a fita cikin fadamu, a fitar da kwalbatoci da gadoji, hanya ta yi flat, hanya ta yi kyau. Don haka muke ƙara roƙon gwamna, idan ya zo zai yi hanyar kwanan zo galafan beguwa, ya biyo ta wannan hanya, ko ƙasa a ƙara mata, a ƙara mata bakin mai, duk da ɗan shi mai girma AG ya mana ƙoƙari lokacin yana ciyama. Kai, bari in gaya maka, duk wani mutum mai hankali, mai tunani, wanda ya san ya kamata a Kubau da Ikara karan katakaf, muna tallata masa AG yake karɓe, don ba mu tsaya ba, lungu da saƙo muke shiga akan maganar mai girma AG. Don haka muke roƙonka, mai girma gwamna, AG naka ne, don Allah, don Annabi, don Allah ka roƙan mana shi. Mun roƙe shi har yanzu bai amsa mana ba. Mu ko ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, sai mun tabbatar da kowa ya yarda da wannan tafiya.
Alhamdulillah, muna godiya mai girma gwamna, har ka yadda ka taimake mu, ka yadda da ɗanmu, yayanmu, ubanmu a siyasa Ikara da Kubau a jam'iyyar APC, Honorable AG Bashir Suleiman Zuntu, ɗa ne na halak, din ya riƙe maka amana Kubau da Ikara wurin koya sana'a, yana taimakon mata da jali mai ƙarfi. Hakika muna alfahari da Bashir Suleiman Zuntu, don haka muke fata da ya zo ya tsaya mana takarar majalisar tarayya a Kubau da Ikara. Wa'annan mata da mu zo da su wannan kafa kaɗan ne daga ciki wanda miyo tattaki daga Kubau da Ikara zuwa wannan kafa mai albarka don ƙara roƙon mai girma gwamna. Muna godiya da abubuwan da kake a faɗin jihar Kaduna.
Tawagar mata da matasa ƙarƙashin jagorancin Honorable Anas Abdulmumin Sankiran Kubau, kuma tsohon ɗan takarar kansila a mazaɓar Kubau a ƙaramar kumar Kubau kenan. Lokacin suka taso domin tabbatar da duniya cewa akwai buƙata na ganin gwamnan jihar Kaduna, gwamna Malam Uba Sani, ya tilasta a kan tajar na jihar Kaduna, Honorable Bashir Suleiman Zuntu AG, dan ganin ya taka takarar masu kilan tare na jihar don wakiltar Ikara da Kubau.
To sai dai a ci gaba da taliki da fereren fafutukan fito da nasarori da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasa na da yake ci gaba da ƙarin haske da cewa a zahirin gaskiya fa gwamnati shi ta riga ta samu nasarori gayan gaskiya a fannoni da suka shafi tsaro da ma ɓangaren tattalin arziki. Musamman dai ya kan 'yan bindigan dajin da ya zaka gwamnatin ta riga ta yi zambar ma wurin tabbatar da cewa ta daƙile dukkanin matsaloli da suke da alaka da sanya a Najeriya sawarwara ta matsalar tsaro. Shugaba Tinubu ya ce matsaloli da suka shafi tsaron nan fa su suke ƙara zamo Najeriya tarnaki. Musamman dai a fafutukanta na ganin ta yi tsere-tsere da ƙasashen duniya da suka ci gaba. Taron majalisar tattalin arzikin da ya gudana a fadar shugaban ƙasa da ya hagi fadar shugaban ƙasan tana tabbatar da hakan.
Da cewa ta yi dukkan mai yiwuwa kuma tana kan yi na tabbatar da ganin cewa duk wata matsala da take da alaka da tsaro da tattalin arziki ta yi maganinta. Har ma a cewa ta za ta yi dukkanin mai yiwuwa wurin dakile waɗannan matsaloli, a daka fatar ta samu fata na gari daga 'yan Najeriya. Tuni ma dai shugaba Tinubu yake tabbatar da cewa zai gano dukkanin wata hanya da zai burin magance matsaloli da suka shafi tsaron nan. A daka 'yan Najeriya su ba shi amanna zai tabbatar da wannan muradi nasu ya tabbata. To sai dai a gefe guda Kwamarat Shehu Umar Rigachikun da yake matsayin ɗaya daga cikin tsafin 'yan siyasa da suka yi ruwa da tsaki wurin ganin Honorable Usaini Muhammad Jalo ya yi nasara ne a zaben farko da na biyu. Ya bulo yana cewa suna nadamar baiwa Usaini gudunmawa domin bai taimake shi ba. Da shi alƙawura ne da ɗan bakara.
Abin da ke tafe da ni shine akan ɗan majalisarmu na tarayya Husaini Jalo, irin budulcin da ya yi mana da kuma walakanta mu a bainin jama'a. Abin da ke akwai shine akwai abubuwa da dama wanda mu muka yi mishi. Kusan ni dai ni ne returning agent na election nashi na farko da election nashi na biyu, duk ni na zama.
Wato kai ne mai tattara wato sakamakon zaɓe.
Haka yake. Ni na tattara, kuma Rigachikun ward, ward ne mai zafi wanda yake kusan kowa yana shakkanta saboda akwai abokan hamayya a wannan ward ɗin wanda yake ba su son su ga sun faɗi, amma muka tsaya muka tsare, muka kasa muka tsare don mu kare mutuncin shi, kuma aka ci zaɓe. Aka ci zaɓe na farko, aka kuma sa run of election, aka zo aka buga kuma aka ƙara cin zaɓe. To duk wa'innan lokuta haka muka tsaya muka tsare mishi. Da an mana cin mutunci, ni kaina sai da aka doke ni a run of election, wallahi.
A wajen kare
A wajen kare mutuncin shi. Ana cuta na aka zo aka gaya mun, na je wurin, na sa ɗan sanda ya hana abun da ake na zalunci a wurin. Na ce ku ne doka kuma ya kamata ku ne za ku kare irin wannan, don saboda constitution ya hana kuma abin nan hukumar zaɓe ta hana.
To kila wani ya ce ka ce wato ya muku butulci har ma da cin zarafi. Shin me wace irin sakayya aka yi muku kamar yadda kake faɗa?
Ai babu wani abun da mu ya tsinana mana. Ni dai kawai abun da na sani shine lokacin da aka zo zaɓe na farko, an bani 20,000, ya aiko da 20,000 a bani in ci abinci. Shikenan. Bayan wannan kuma run of election din shi ma ya aiko da 20,000 in ci abinci, amma bayan wannan ba wani abu kuma.
To kila ya Allah ko kai ne bai yi wa ba, kila al'ummar ka ya duba ta an taimake su ko 'ya'ya ko wasu daga cikin waɗanda ko ka roƙi alfarma suka zaɓe shi.
A ina, ai da ya haka ai ba za ka ganin nan ba.
To.
Irin abun da ya mun ma tashi tashi. Akwai yaro na yau shekara 11 kenan babu wani katamaiman aiki. Na kawo mashi na ce to ga fa ɗan Kano wajen shekara 11 ba wani katamaiman, ya ce a kawo takardun shi, yau shekara 1 ba wani abu da ya tsinana mashi. Akwai yaro na yana ABU, shi ma ya yi zane ya kawo mashi don saboda kada ya bashi wani abu, ya ce bai kama da shi. Na ce to ya za a yi? Ya ce a je a gyara. Muka je a gyara, aka dawo mashi da shi, ya ce wai shi sam bai da lokacin da zai karbi abin nan saboda tsananin rowa, kada ya ba wannan yaron wani abu, saboda yara na wajen biyar ke a biyu. Na roƙe shi ma na ce to ko da scholarship a dan basu, amma ina, wallahi maganan kenan, ya nuna wai shi ya scholarship kaza kaza kaza, ba wani abun da ya tsinana.
Dattijo ne kai, kila ko kun koma gefe ne a ya Allah waɗansu abubuwan ku ba a ganin ku saboda abubuwa sun musu yawa.
Ai kusan kullum da ya zo tabbacin kawai ina za ka ga na gidan nan saboda ya gani, kuma ko da nake zuwa gidan ba wai ina zuwa ne dan wani abu ba, amma ina zuwa ne dan ya rika nazari akan halayyansa na siyasa. To za ka ga duk ko da ka je sai ga yi maka kallo na raini kuma kallo na wulakanci. To irin wannan hali shine a ce wai a ƙara zaɓen wannan yaro.
Kila lokacin da ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC ko ku ba ku biyo ba ne.
Ah, to da ya mana abin kirki ba za mu bi ba. Ai ta siyasa abu ne na ɗaya na aƙida.
Baba, a ƙarshe menene sako?
Saƙo na cewan wannan yaro dai mayaudari ne kuma ai hattara, kuma zaɓe dai muna fatan ya gama kenan.
Kwamarat Shehu Umar Rigachikun kenan yake ayyana barin tafiya Honorable Hussein Muhammad Jalan da ke wakiltar mazaɓar ɗan majalisar wakilan Igabi. Da cewa shi dai an zuba musu alƙawura da daman gaske fa yanzu ba a cika musu waɗannan alƙawura ba.
Har ma a ce shi dai ɗan ba ƙara a shekarar 2027 da sakal.
To sai kuma a gefe guda wata wutar cikin gida ce ke neman kama jam'iyyar haɗaka ta ADC a jihar Kaduna. Lokacin da aka hangi jigajigan jam'iyyar na cewa akwai masu zabga mata zagon ƙasa a jihar Kaduna. Ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar ADC, Alhaji Sani Nuhu unguwar Zage-Zage Ikara, na cikin tawagar jigajigan da suka taso domin tabbatar da duniya cewa a gaskiya akwai masu zabga wa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasu Amir Fayin jihar Kaduna zagon ƙasan, da suka ce sun lura shi kanshi Malam Nasiru bai gane ba, kuma suna neman kifar da jam'iyyar ADC ne.
Abin da ke tafe da ni, muna so saboda mun riga mun shiga jam'iyyar nan, kuma al'umma talakawan ƙasar nan sun shiga jam'iyyar nan da ƙwarin gwiwar cewa za ta iya kawo sauye-sauye masu ma'ana, za ta kawo ci gaba. To kuma abin bakin ciki, abin takaici, sai muka tsinci wasu waɗanda za ka iya sa su a cikin jigajigan jam'iyyar a nan jihar Kaduna kuma a yankin arewa maso yamma, wanda gaskiyar magana ƙarara mun fahimci ba da gaske suke ba, su suke kawo mata kafar angulu, wanda ya kawo mata tsaiko a halin da take ciki yanzu.
Me ka hanga kawo wannan batu?
Misali, in ka ɗauko Malam Jafar Sani, tsohon kwamishina wanda ɗan ƙaramar hukumar Kubau ne, kuma ni ina Ikara. To in har Malam Jafar Sani zai kasa ba da tsari mai kyau jam'iyya ta zauna lafiya a ƙaramar hukumar Ikara wanda ita ta haife shi, to ya za ka bashi shiyoyin nan guda a jihohin nan guda bakwai, shiyar arewa maso yamma, ka ce kuma zai iya tafiyar da ita? In har babu son zuciya, to me yasa ya kasa saita common ƙaramar hukumar Ikara? To haka kuma in ka duba Bashir Sa'idu, shi ma in ka duba ka ga yadda kullum za a zauna a yi mitin da su, za a tattauna a samu matsaya, amma da an tashi gobe sai ka ji sun je sun haifar da wani abu wanda ba shi kenan ba. Ko kuma in an kira sun suka tabbatar da cewa abin babu yadda za a su iya kawo kafa angulu, to sai su ki zuwa gurin mitin din. To wannan yasa muka yanke shawara mu zo mai roƙe su don Allah, in har APC ma suke son su je su yi, ai suna da dama, jam'iyya ce, siyasa ce, dimokuraɗiyya ce.
Ba ganin waɗannan jigogi da ka ayyana suna daga cikin zuciyar wannan jam'iyya ta ADC?
Ai ni da kai kowa zai iya zama jigo in har ya mutum ya shiga da yaƙini. Ai ko roƙon Allah an ce kai shi ne da ikilasi. To in mutum ya shigo da yaƙini cewa zai ba da gudunmawa, yanzu shi mai gidansu, ko in ce mai gidanmu gaba ɗaya, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmed El-Rufai, babu wani mutum da zaka je yana zargin cewa shi da wasa ya shigo ko ya shigo ne dan ya zagon ƙasa. Duka mun yarda da shi. To abun bakin ciki shine shi mun fahimci kamar bai ma san abin fata waɗannan mutane suke kullawa ba. Da haka muna fata wannan saƙon ya isa gare shi, da kuma ita uwar jam'iyyar ta ƙasa ya kamata ta sani, ta zo ta sa baki, ta sa hannu, domin jihar Kaduna nan fa ita ce zuciyar siyasar arewacin Najeriya. Siyasar arewacin Najeriya kuma ita ce zuciyar siyasar ƙasar gaba ɗaya.
Karfa irin zaton nan da ake ta tabbata na cewa shi kanshi mai girma tsohon gwamna da gwamnan yanzu a abin nasu a haɗe yake, ana wawayantar da hankali 'yan jihar Kaduna ne.
Malam Nasiru dattijo ne kuma ya san abin da yake, kuma ba za a taɓa haɗa kai da shi a cutar da 'yan arewacin Najeriya ba. Kai ka san cewa da gaske yake. Illa dama abin da ya sa ma har mutane suke jefa aya tambaya shine irin waɗannan mutanen waɗanda an san alaƙar shi da su. In ka duba irin su Hafsat Baba, irin su Sanata Musa Bello, kaga wannan shi ƙararrama akwai zargi a kan shi, ya tabbata cewa ya kawai an turo shi ne, jam'iyyar gwamnati ta turo shi, ya karɓi kuɗin su, ya zo yana dama lissafi a jam'iyyar. To da Allah mu muna A to zargi mana, a tunda ba an karɓa ne an bani ne in kawo mishi ba, amma dai mu mun tabbatar da cewa wakilinsu ne, kamar yadda su ɗin da kansu su jam'iyyar gwamnati suke cewa kamar yadda Wike yake ya je ya dama lissafin PDP, to haka su ma suna da Wike, musamman a nan jihar Kaduna, wanda Musa Bello shine Wiken su.
Amma fa ka ce zargi. Ana ganin kamar jam'iyyar ADC na ita ce za ta zama babban jam'iyyar adawa a jihar Kaduna, sai gashi tun kan aje ko ina an fara samun irin wannan tashin tashina tsakanin.
Alamun nasara, duk wata gwagwarmaya wacce take tare da nasara, to zaka tara akwai ƙalubale a gabanta. To maimakon mu bari abin ya kai mu kanmu nan, talakawa a ƙasa kullum kira suke, ya ake ciki, me ake ciki? Tun muna yin kara, shi yasa muka kuma mu ce bari dai ni in fito in zo in fasa kwannan, domin na lura da kyau mutane wasu ba su san halin da ake ciki ba. To hatta a Ikara jam'iyyar nan araba take biyu, kuma dukkan su yaran Jafar Sani. To menene wannan? Ai ba siyasa bace. Dan siyasa babba irin wannan ya daina kallon maslahar kanshi. In suna mushi barazana ne, sun sa mushi sasari a wuya, suna takura shi, suna mushi barazana da kada a zo a sake kama shi a mai da shi gidan yari, to ya kamata ya ƙyale shi, ya tsaya can shi ya yi musu hidimar da zai musu a cikin jam'iyyar su. Mu kuma nan ya ƙyale al'umma, saboda al'ummar Najeriya suna da buƙatar canji.
Alhaji Sani Nuhu unguwar Zage-Zage Ikara kenan lokacin da ya jawo ta tawaga ta 'yan jam'iyyar ADC da ya ce gaskiya dole a gaya wa duniya ana kunna wutar cikin gida a cikin jam'iyyar.
Domin jigajigan jam'iyyar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmed Rufai ya amince da su suna kunna wutar cikin gidan da ke neman kifar da jam'iyyar. Da Alhaji Sani Nuhu unguwar zage-zage ce a gaskiya ba za su lamunta ba. Sai dai shi shehun malamin da ake ganin da zai sheka cikin jam'iyyar ADC amma ya koma jam'iyyar APC, kuma masani a fikihun harkokin tattalin arziki da tattagar tattalin arziki zuwa tudun mun tsira, Sheikh Isa Ali Pantami, ga yawa duniya a wajen wani taro nan a jihar Kaduna cewa mafitar da ta rage wa Najeriya fa shine a dage domin lura da wasu abubuwa guda biyar da ya ce su ne za su taimaka wajen ganin an taimaka wa al'ummar arewacin wannan ƙasa.
Hanyoyi da gine-ginen ofis suna da muhimmanci, amma kuɗin da muke samu mu yi aiki da shi wajen gina al'ummar mu yafi muhimmanci. Ba su ilimi, ba su tarbiyya, ba su sana'o'i. Abu na biyu shine yawan zuwa a yi taro a gabatar da takarda ba shine mafita ba. Mafita shine aikin da abin da taron ya samar. But abin takaici, mun iya shirya tarurruka amma an kammala ba wani abin da za a implement sai shekara mai zuwa. Wannan haƙƙi ne akan gwamnoni bakwai na ainihin arewa maso yamma su tabbatar da cewa abubuwan da aka yi discussing anan an yi implemented, kuma dole su saka ido akan Northwest Development Commission su bata duk goyon bayan da take bukata. Gwamnonin da suke bangaren kudu da aka samar da irin wannan ma'aikata, meeting din farko sun ba wa commission din gudumawar miliyan 500 a tsayin take off. Kowane gwamna ba da miliyan 500. So muna bukatan gwamnonin Northwest su ba da kwatankacin wannan kuɗi, kaga take za a samu 3.5 biliyan. To abubuwan da suka damu al'umma za a iya fara magance su. Na uku daga cikin muhimmai, yaranmu da suke tsangaya, ba na irga su a cikin out of school children, ni ba na sa su, sai dai suna cikin out of school, out of formal school. Ba sa formal school amma suna informal karatu. Karatun tsangaya yana da albarka, ni ma na yi shi kuma ina ji da shi, amma ina ba da shawarin cewa a yi koyi da tsari irin na kasar Sudan wanda suke kiransa halwa. Yaro zai zauna karatun Qur'ani da safe, da yamma za a koya masa sana'a. Idan ya kammala Qur'ani, bayan nan sai a samu wani tsari na shekara ɗaya na institution da za a kirkiro da zai je shekara ɗaya zai iya yin WAEC ko NECO ko higher Islam. In ya kammala sai ya tafi jami'a. To ya zama tsari za a yi, ya zama wanda suka karatu na tsangaya ba daga nan an watsar da su ba, ya zama akwai tsarin integrating ɗinsu formally into our system. Wannan iya da matukar muhimmanci. Gaba na gaba shine zamani ya canja. Maimakon mu ci gaba da kawai conventional agriculture, yanzu akwai digital agriculture. Da mu tsaya muna physical shops, akwai virtual shops. Da mu tsaya muna marketing only physically, akwai marketing virtually. So waɗannan al'amura duniya ta canja. Kwastomominka physically, idan kana virtual market, physical customers ba su kai 1% ba. So dole mu rayuwa ta canja, mu ma mu canja tsarin rayuwa. Gaba na biyar, muna da bukatan what we call dual education. Dual education shine yaran mu ba wai kawai su je makarantar boko a koya musu kawai turanci da lissafi ba, a'a, bayan nan me suke koya na sana'a.
Shehun Malami Sheikh Isa Ali Pantami kenan. Jim kaɗan bayan ƙaddamar da wata makala a wajen wani taro na bunƙasa yankin arewa maso yammacin Najeriya, da ya ce wannan manya-manyan abubuwa guda biyar da ke damun arewa ne ya zo da magungunan su, kuma sai an bi waɗannan hanyoyi ne sannan za a iya samu Allah ya kawo mafita a wannan yanki baki ɗaya.
To sai dai can a gefe guda ƙungiyar kwadago ta tare ƙasa na dai taɓula tana gare-gare garan gargaɗi wa majalisar dattijan Najeriya cewa akwai magana ɗigiri-ɗigiri da ake ƙoƙarin yi akan tura zaɓe ta yanar gizo-gizo fa da ake ƙoƙarin binne-binne shi a majalisar dattijan Najeriya ba fa za ta lamunce shi ba. Za ta yi dukkan maiwa na yin zanga-zangar da zai tabbatar da ganin cewa an dawo da bin ra'ayi da raɗin al'ummar Najeriya. Ƙungiyar kwadago ta ce dai abin takaici ne yadda aka hargitsa kwakwalen 'yan Najeriya, musamman ma dai na abin da ke fitowa daga majalisar dattijan Najeriya kan dokan zaɓa wannan ƙasa da aka sabunta shi, da irin muradi da 'yan Najeriya suke da shi a cikin dokar zaɓen, da abin da ke wakana wanda 'yan Najeriya ba su lamunce shi ba. Ƙungiyar kwadagon ta ce dokan zaɓe fa shi yake tabbatar da sahihin zaɓe, shi kuma yake tabbatarwa da duniya irin zaɓe da zai gudana a Najeriya. A daka bai kamata ce an yi wasa da 'yan Najeriya wurin faɗin hali da yanayi da lamarin zaɓen yake ciki ba. Tuni ma dai wani karibin wazirin Adamawa ya ɓule na tabbatar da cewa dolen dole su yi taliki da tabbatar da garcewa wannan wuru-wuru da majalisar dattijan Najeriya take son ta yi 'yan Najeriya a kan lamuran da suka shafi dokar zaben nan Ba fa zai sha ruwa ba, ba zai tafi a sama ba, domin da 'yan Najeriya za su ci gaba da tirjiya a kai shi. Paul Ibe da ke magana da yawun tsohon mataimakin shugaban kasa Wazirin Adamawa ya ce babu yadda za a yi shugaban majalisar dattijai da mataimakin shi su yi ƙoƙarin binne 'yan Najeriya haka su da akan lamuran da suka shafi dokar zaɓen nan da tura sakamakon zaɓe ta yanar gizo-gizo a cikin garan bawul wa dokar zaɓen, su zaci cewa kuma zai tafi saka gabata da 'yan Najeriya sun tada tarnaƙi ba. A cewar Paul Ibe, 'yan Najeriya za su yi dukkan mai yiwuwa wurin ganin sun daƙile wannan yunkuri, ba kuma za su aminta da shi ba. Daga tun wuri ya kamata a yi mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa bai tafi sakaka ba. Su ko a gefe guda tuni ƙungiyoyi masu zaman kansu da madai jami'ai na kare haƙƙin bil'adama suke ci gaba da shirye-shirye na ganin sun danke majalisar tarayyar ƙasar nan wurin ɗaga karawa majalisar dattijan Najeriya akan yunkurin ta na ganin ta aminta da garabawul da aka yi wa dokar zaɓen da suka ce ba su fa lamunce shi ba. Jagorori a ƙungiyoyi masu makasin da suka haɗa da James Isema su ce za su yi dukkan maiwa wurin ta da tambutsai da ma dai bayyana wa majalisar dattijan Najeriya cewa ba za su lamunci matsayarta ba ta hanyar gudanar zanga-zanga harabar majalisar dattijan Najeriya da suka ce lalle ai dukkan mai yiwuwa wurin gyara wannan kitsibebeniya da ake ƙoƙarin kitsa wa al'ummar wannan ƙasa. Caku a gefe guda ita ƙungiyar rajin kafa ƙasar Biafra ta IPOB ce dai tabla tana ba da umarni na soke dokar nan ta zaman gidan dirshan da ake yi a kudu maso gabashin ƙasar nan. Da wata dai tana da dalilai da ya sanya ta soke wannan zama da ake yin shi loto zuwa loto. A wata dai daga 9 ga watan Fabrairu ta soke zaman gida na dirshan da ake gudanarwa. Mai magana da yan ƙungiyar IPOB ɗin Emma Powerful da ya fitar da wannan sanarwa. Da ce sanarwar ta fito ne daga bakin Nnamdi Kanu. A daka ƙungiyar take cewa kar kowa ya zauna a gida a ranar Litinin da aka saba. A fita kasuwa, a fita makarantu, a fita ofisoshi, a fita tashoshin mota domin gudanar da lamuran rayuwa. Wannan kuwa duk fafutuka ne na Nnamdi Kanu na ganin cewa al'umma sun ci gaba da gudanar da lamuran rayuwarsu. Ba za a yi amfani da riƙe shi da aka yi wurin kashe wa yara ƙoƙarin zuwa makaranta da sauran lamura na gudanar da rayuwa da al'umma da shi suke ci suke sha ba.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, majalisar dattijan tare Najeriya kanga tana gaya wa duniya cewa ta fagaji da maganar lumbu-lumbu da lamban ɓoye kuɗi a matsayin kasafin kuɗi dunkulalle da wasu ma'aikatan tare Najeriya suka yi ba tare da sun bayyana ɗaiɗai abin da za su yi da kuɗin da suka liƙa ba. Majalisar tare Najeriya ta ce abin da ya bayyana sarari shine akwai wasan 'yan sakan sakaye kuɗaɗe a cikin kasafi, wanda a wannan karan sabon kasafin da aka sauke gaban 'yan Masar ba za a bari a irin wannan wasan kura ba. Kwamitin kasafin kuɗi na masarjan tarayyar Najeriya dai shi ya gaya wa duniya a wannan rana ta Litinin a lokacin wani sarar ra'ayoyin al'umma akan kasafin kuɗin da ke gaban majalisar aka ce za a amince da shi zuwa watan gobe, cewa da daman ma'aikatu da hukumomin tarayyar Najeriya sukan narka maƙudan maɗuɗin kuɗaɗe a cikin kasafi ba tare sun daddale dalla-dallan bayanai akan abin da za su yi ba, kawai su shato su dunkule. Amma dai majalisar a wannan lokaci tana so a feƙe alƙalamin gaya wa duniya kowace naira ɗaya me za a yi da ita, daga ina zuwa ina, kuma wani lokaci. Da cewar majalisar za ma ta ci gaba da bibiya domin tabbatar da kowane kuɗi ma, kuma ko da an faɗi abin da za a yi da su sai ta bibiya domin gane gaskiyar abin da aka tura kuɗin 'yan Najeriya za a yi da su. Ko bayan wannan ma an ji masarjan tare Najeriya gaya wa duniya cewa irin nakarin kuɗin da take biya a matsayin kuɗin ruwa na bashin da aka ciwo a baya yana matuƙar nakasa Najeriya, da wannan yasa take cikin wani hali. Majalisar ta ce ko a kasafin kuɗin wannan shekara da aka shigo, abin da Najeriya ke nema don toshe ramin da ake ganin babu kuɗin da za a toshe shine naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 25 da ɗoriya, wato tiriliyan 25 ɗin da Masar ta ce dole ne a ga 'yan Najeriya kuɗin da ake biya kuɗin ruwa yana cikin abin da ke gurgurta tattalin arzikin tarayyar Najeriya. Kuma dole duk da biyan wannan kuɗin ruwa fa dole ne a ci gaba da ciwo bashi, domin idan ba bashin kuɗin da ake samu a Najeriya ba zai ci gaba da gungure Najeriya ba. Mai yiwuwa maganar gungure Najeriya kuma amma a harkar zaɓe ta jawo matasan da suka zuba zanga-zanga babban birnin tare Abuja wannan rana ta Litinin, inda suka yi dango a bakin majalisar tare Najeriya suka ce a gaskiya akwai sake game da maganar kwaskwarimar dokar zaɓen tare Najeriya da aka tsame maganar ganin an hankaɗa zaɓe kai tsaye da rumfar zaɓe, da matasan Najeriya suka zuba zanga-zangar zungurin 'yan Masar, da matasan suka ce akwai alamun wasan buya da kuma lauje cikin naɗi a wannan tsari.
Wanda suka ce ba za ta taɓa sabuwa ba, dole ne a sake sabon salo idan ana son mafita. Wannan taron dandazon matasa kuma ya samu goyon bayan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen da ya gabata, Mr. Peter Obin, da ya fito ta da magoya ba da sauran gagga, ya haɗe da matasar a ƙofar shiga majalisar tarayyar Najeriya, inda Peter Obin ya ce ai babu wani ɓoye-ɓoye, babu sauran cuwa-cuwa a harkar zaɓen tarayyar Najeriya. Saboda haka maganar ɗungushe na cewa an samu matsalar na'ura ko tangarɗa kamar da aka gani a zaɓen da ya gabata, 'yan Najeriya ba za su lamunce ta a zaɓen shekarar 2027 ba. Peter Obi ya fito ferere yana tabbatar da duniya cewa an sha cuwa-cuwa da camama a harkar zaɓen da aka yi a shekarar 2023. A saboda haka ne 'yan Najeriya suka fusata suke wannan zanga-zanga. Kuma idan ana neman mafita a harkar zaɓen tare Najeriya, a cewar Peter Obi, to wajibi a sauya salo na sake dukkanin sanarin ƙuri'un 'yan Najeriya a lokacin zaɓe. Wannan kuma ya zo daidai lokacin da akan yi ƙungiyar Izala ɓangaren Jos na gaya wa duniya cewa ita ma ba za ta taɓa amincewa da cewa wai shugaban kuma zaɓen tarayyar Najeriya ya ci gaba da jagorancin ragamar zaɓen tarayyar Najeriya duk da irin katobar da aka ce a wata wasiƙa a baya ba. Shugaban ƙungiyar Izalan a Jos, Sheikh Sani Yahaya Jingir, shi ya jirge jawabin jawo hankalin gwamnati da Masar tarayyar Najeriya cewa a tabbatar fa an tumfuke shugaban hukumar zaɓen tarayyar Najeriya, Farfesa Ojo Amupitan, domin ya fita daga harkar zaɓen tarayyar Najeriya. Da Jingir ya ce ya jinjina wa masu ƙoƙarin ganin an cire wannan shugaban hukumar zaɓe, domin shi ne ya kunna wa Najeriya wuta ta hanyar rubuta wasiƙa a ƙetare cewa ai wai ana kashe Kiristoci a Najeriya. Abin da a cewar Jingir ya san ba gaskiya ne ba. Da Jingir din ya ce a jingine shi idan ana so a zaɓe na gaskiya, kawai a fito da mutumin da yake neman ci gaban ƙasa, ba wanda zai kunna wa Najeriya wuta ba. To sai dai da yake dama mu babu wata wuta da muka taɓa kunnawa tsakaninmu da masu aro illa banda soyayya ta hanyar ɗauko saƙon da suka aike mana. Rubar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga dan ya karanto saƙonninku na wannan rana.
Sako mana farko ya fara ne da cewa Allah ka taimaki mai taimakon talakawa. Sako daga Ado ɗan ƙani gidan wanzamai doka kudan. Abdul Unguwar Karfe Zaria City ko ya ce ita fa guguwar siyasa ba iska ke tada ita ba, alhaki ma yana iya tayar da ita, kuma idan ta zo da mai gaskiya da mara gaskiya duk tattarawa take ta tafi da su, kamar yadda aka yi a zaɓen shekarar 2015. Sako daga Abdul Unguwar Karfe Zaria City. Sako mana gaba ko ya ce kai talaka ka kiyaye dan siyasa, ba sa son mu kamar yadda muke son su tsakaninmu da Allah. Sako daga Yanawo Jafar Wanzan zaɓin kudan. Shi kuwa kakakin Giwa ta Yamma ta sayi gwarzon iri tsaunin Mayau ya ce Uba Sani, Giwa ta Yamma dai bata ga aikin ka ba. Mai wannan sako ko ya ce Abubakar Total, shekara 3 da kai mana transformer, dan Allah ka yi waiwaye mana. Sako daga Abdurrashid Hayin Sango Tudun Iya. Sako mana gaba ko ya ce shugabanni kowa yayi da kyau zai ga da kyau. Sako daga Alhaji Isiya na Madabba Kubau. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban ne kamata ma dukkanin masu zuran matse marafin iko su cigaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 474 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na mafa za su auna arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujin wujugo su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe ɗauki aikakkiyar rubutacce wasiƙa Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai a hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawa majalisin su a babiya mai gwaiduwa na majalisin darkataɓan hauro biyawa sun yi kiyayi wa RPC da shugaba Azurwa Jabolanti na baya na sa'idan ƙuriƙa'un hauro biyawa wa RPC da rage mata taka toyi na buɗerin ƙuriƙa'un hauro biyawa wa Azurbajo. Hauro biya kenan da majalisin babba da jakayi. Na safa biyu akwai su da sai ta zuwai in dai da haurora gashi sun yi kiyayin, sai kuma zaɓi zankan dubun bibiya da talateni ya ɗara. Amma zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba an yi mata so tayal a ɓagazo a zurwa jabolan dina baya da dokarin gyaran gartai wa zaɓi zankan hauro biyawa a dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutaccen wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birni Yar ke shugaban tashar, sai kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a taba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce.
Ka ce.
Shi ne na.